Su 10 nan, wasu suka ce shine na 10, wasu suka ce a'a, akwai inda yake cewa ma'a asharatin, wato a'a, mutum 10 ne, kaga shi kuma shine na 11 kenan. Wannan ruwaya ta ce me? An gane, wa huwa fi asharatin, kaga shine na 10. Akwai ruwaya da yake cewa ma'a asharatin, kaga ana nufin wataƙila mutum 10 ne, shine na 11. Sai ya ce da su: ana a'lamukum bi salati rasulillah, na fi ku sanin sallar annabi, na fi ku kiyaye sallar annabi. Qalu, sai suka ce: ma kunta aqdamana lahu suhbatan, baka fi mu dadewa da annabi ba, baka fi mu dadewa da zama da annabi ba, ya za ka fi mu sanin siffar sallar annabi? Wala akasarna lahu itiyanan, baka fi mu yawan zuwa makarantar annabi ba. To ta wace hanya za ka fi mu kiyaye sallar annabi? An gane, kai baka fi mu da ba, kamar mun su shine da dadde, sai daga baya mu ko muka musulunta, muka zo muka zauna da annabi. An gane, sannan baka fi mu yawan zuwa makarantar nan ba, yaya za ka fi mu sanin siffar sallar annabi? Qala bala, ya ce tabbas na fi ku dai, gaskiya zan gaya muku, duk na yadda da ku. An gane, eh, ban fi ku dadewa ba, ban fi ku yawan zuwa ba, amma dai na fi ku sanin siffar sallar annabi sallallahu alaihi wasallama. Qalu, sai suka ce: fa'arid, kawo mana to, in ka fi mu shikenan mu karu, in kuma baka fi mu ba mu ce a'a. An gane, a waje kaza ka yi kuskure, a waje kaza ka yi kuskure. Fa'arid, fa'arid, kawo mana. Faqala, to ga hinan zai siffata mana da sai ya ce: kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, idza qama ila salati, idan ya miƙe zai yi sallah, ita dala qa'iman, yana daidaituwa a tsaye, wa rafa yadayhi, sannan yana daga hannayensa, hatta yuhaziya bihima mankibaihi, har sai ya dauranci, an gane, kafadarsa da su, ma'ana sai sun yi fesin, sai sun yi daidai da kafadarsa, haka haka, daidai da kafadarsa. An gane ko? To akwai ruwaya kuma sai sun yi daidai da kunnensa, gashi haka, ka ɗaga hannayenka daidai santar kunnenka, ka ɗaga hannayenka daidai kafaɗarka. Ana ganewa? Kaga mun samu kala nawa? Kala biyu. Za mu ji batu a kai. Fa iza arada an yarka'a, yayin da yayi niyya zai ruku'u, rafa yadayhi, nan ma yana daga hannayensa, hatta yuhaziya bihima mankibaihi, har sai ya dauranci, sai yayi fesin, yayi daidai da ya sa su daidai da sa haka, mai da yi a lokacin da zai kabbara harama kenan. Daidai a sanda zai kabbara harama yana dora hannayensa daidai kafadarsa. Yanzu ma da zai ruku'in ya ƙara daga hannayensa daidai kafadarsa. Sun maƙala, sannan ya ce Allahu akbar. Ka gane ana nuna mana ba magara na akai ba, sai an daga hannayen tukun sannan sai abu gaji ya ce summa ba. An gane? Eh, kalli, an gane ko can ma ya ce ita dala qa'iman wa rafa'a yadayhi hatta yuhaziya bihima mankibaihi, sai da ya fara daga hannayen, kamar da duk za mu je, ka iya daga hannayen haka tukun sai ka ce Allahu akbar. Kaga wannan baka yi makarana ba, ita ce a nan, tunda ya ce me hatta, an gane, rafa'a yadayhi hatta yuhaziya bihima mankibaihi, sai da ya fara daga hannayen daidai kafadarsa. Sun maƙala, ba ku ji kuma sun mata biyo baya ba, sannan ya ce Allahu akbar. Ma'ana kaga a nan wajen sai bayan an daga hannayen sannan aka yi kabbara din. Akwai kuma za mu zo makaranta inda ya halatta ka yi a tare haka, gashi Allahu akbar, kaga a taron daga da faɗin da ɗagawar shine muƙarana, ka yi sa tare haka. An gane, Allahu akbar. Akwai kuma me? Bayan ka ɗaga hannayen sai ka ce Allahu akbar. Akwai kuma me? Akwai kuma sai bayan ka ce Allahu akbar din sannan sai ka ɗaga hannayen din, Allahu akbar, sannan sai ka ɗaga hannayen. Kala nawa? Kala uku. To duk za mu zo mu tattauna a cikin sharhin nan, kowanne kai yayi kuma haka aka so ka ringa yi. Ina fatan ana ganewa. A hayanan kenan, wani jikon annabi yana yin muƙarana, wani jikon sai bayan ya ɗaga hannun sai ya ce Allahu akbar, wani jikon sai bayan ya ce Allahu akbar din sannan sai ya ɗaga hannayen. Kaga kala nawa? Kala uku.
Summa qala, sannan ya ce Allahu akbar, wa raka'a, sannan ya ruku'u. Summa atadala, sannan ya samu nutsuwa a cikin ruku'un nan. I'tadala kamar ruwayar hadisin musi'u salatihi ne da yake cewa fatma inna, fatma inna, ko ka samu nutsuwa. Da ya ruku'un nan sai da annabi ya samu nutsuwa a cikin ruku'un tukun. Falam yusawwib ra'sa, kun ji yadda yake ruku'u. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai daga kansa ba, walam yuqni, bai yi kuma ƙasa da kansa ba. Daidaita kanka da wuyanka gaba ɗaya za ka yi da kanka, an gane, da wuyanka da bayanka ka daidaita su haka. Balam yusawwib, bai yi haka ba, an gane, eh. Sannan walam yaqna, bai dago su ba kuma kai haka, ka daga kanka misali gashi dan matsar da littafin ka haka, kada kai haka, akwai masu yin haka, an gane, eh, kamar mai yankakke nake cewa kaza ko akwai kuma masu yin haka, an gane, bai yi haka ba. Shine walam yusawwib walam yaqna. Kaga daidaitawa ake haka da kanka, an gane, da bayanka su yi daidai, kada kai haka, akwai masu yi, an gane, kada ka daga shi haka, gashi haka. Shine ma'ana lam yusawwib wa lam yaqna, haka ya daidaita, ka daidaita kanka da bayanka su miƙe, shi ma wannan wajibi ne. Wa wada'a yadayhi, sannan ya ɗora hannayensa ala rukubatayhi. Siffar farko in yake gaya mana, an gane ko, kanka ya daidai da wuyanka, ya daidai da wuyanka da bayanka. Kalli hannun nan ne, kada ka yi haka, an gane, shine walam yusawwib walam yaqna, kada ka daga shi kuma haka. Sannan wa wada'a, an gane, yadayhi ala rukubatayhi, kamar ruwaya duk mun karanta. Hannayenka nan ba a riƙa ƙwauri, kamar wannan na faɗa, na ce akwai masu rukuwa su tafi ƙwauri haka. Kalli ba a taɓa samu wannan ruwayan ba, ko da ifiya ban taɓa gani ba. Na fata ana ganewa. Gashi nan gwiwa, wa wada'a yad ala rukubatayhi, ka gani, gwiwa, ya ɗora hannayensa akan gwiwa. In za a yi ruku'u hannaye ana ɗora su akan gwiwa ne, sannan kuma a lura ana buɗawa hannayen nan ma buɗa su ake haka, a lura haka ake riƙatta, an gane, kar kai haka, misali kai haka, an gane. A in ka riƙi gwiwan ma, ko kalli yadda ne nan, sai ka buɗe hannayen ma haka, haka za ka cafe ta, gashi haka za ka cafe ta, waɗannan hannayen sai wa farraja, haka suka ce wa farraja bina asabi'i, gane, ma'ana kare haka. Ina fata ana gane, a riƙa gwiwan ma an kyare ka ko sai dai kai haka, ko kalla haka, a riƙa gwiwan ma haka ake riƙar su, nan ɗin ma abun buɗe haka sabon suka rawaito, sai da suka faɗa ma wa farraja, wa farraja, ana ganewa. Kaga gefe, kaga an ka riƙe gefe misali kai haka kurin, kalli haka, haka ba ka riƙe gwiwarka ba, ko ba haka ba ne? Kalli haka, ka riƙe haka. Malam yake cewa akwai masu yin haka, a'a, gwiwa haka, gwiwa haka kenan, kaga shine ka danke ta haka. Ina fata an gane, an gane. Wa wada'a yadayhi ala rukubatayhi, ana ganewa da kyau ko? Ba ka riƙe nan ba, ba kuma ka tafi ƙauri ba, akwai masu riƙa ƙauri, an kiyaye da kyau ko? Wallahi ka tattar da mu. Yace sun maƙala, ka gani yana cikin ruku'un sai kuma ya dago daga ruku'u ko, sun maƙala, sannan sai ya ce sami Allahu liman hamida. Ka gani yayin da ake dagowa daga ruku'u, to zikirin da ake yi shine sami Allahu liman hamida. In ka tsaya kyam sai ka ce rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Dan Allah ana ganewa? Ko kalla, an gane. Sun maƙala, an gama ruku'u kenan, sai annabi ya ce sami Allahu liman hamidahu, sami Allahu liman hamidahu. Yayin da kake dagowa kake cewa sami Allahu liman hamidahu. Yayin da ka tsaya kyam sai ka ce rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Ana ganewa da kyau ko? Summa warafa yadayhi, sannan fa ya daga hannayensa. An gane, da ya dago daga ruku'un ya tsaya kyam, sai kuma ka daga hannayenka. Dan Allah ku ji waje guda uku dan daga hannaye ko? Kabbara harama an daga hannaye, yayin da annabi ya tafi ruku'u ya daga hannaye, yayin da ya dago daga ruku'u, ku ji faruwa nan ya daga hannaye. Ku ringa kiyayewa. Wa atadala, Shi ma ai musiyu salatihi ya faɗa, sannan kuma ya samu daidaituwa a nan. Sai an nutsu yayin da ka ɗago daga ruku'u. Kada kana ɗagowa daga ruku'u ka tafi sujjada, baka da sallah, sallah ba ta ba. Wa atadala, sannan ya samu nutsuwa, shine wa atadala. Kowace gaba ta ka gashi nan, hatta yarji a kullu azamin fi mawdi'ihi mu'tadilan. Yana tsayen nan bayan ya dago daga ruku'u, sai da kowace gaba ta koma inda take. An gane gaɓoɓinka na bayanka, an gane da kyau ko, su koma inda suke, ka samu nutsuwa sosai, shine mu'tadilan, kana mai nutsuwa sosai, sannan fa zaka ce Allahu akbar ka tafi sujjada. Amma kana ɗagowa gaɓoɓinka na bayanka da kowace gaba bata koma inda take ba, sai ka ce Allahu akbar ka tafi sujjada, baka da sallah. Dan Allah ana ganewa, wannan itidalin din rukuni ne, wajibi ne. Gashi abin da yake gaya mana, wa atadala, annabi ya daidaitu, hatta yarji a kullu azamin, har sai da kowane kashi ya koma fi mawdi'ihi, inda yake, mu'tadilan, yana mai daidaito. Summa, ku ji fa, summa, sannan aka yi amfani da summa wanda take nuna jinkiri, ba ce akwai wa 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 me wa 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 hawa ila al-ard sajidan ba. Kalmar summa, jama'a, tana nuna jinkirtawa ma, dan duk inda aka amfani da summa, sannan yayi kaza, to an samu nutsuwa. A rinka lura, wannan su ne rukunan sallah. Summa hawa, sannan sai ya daken. An gane, sai yasa ba a tafiya da gwiwa, hannayenka ne za su fara zuwa, sannan gwiwa kan za ka tafi sujjada. Shine kalmar hawa, sai ka tafi haka kai daken. Ka je ya ce hawa, faɗuwa kenan. Kalmar hawa ga hinan, wan najmi idza hawa. An gane, Allah ya rantse da tauraro yayin da ya faɗi. Hawa, yayin da ya faɗi, shine a nan wajen. An gane, summa hawa, sannan ya faɗi. An gane, kamar ka tafi za ka yi sufa ka faɗa ruwa. An kiyaye da kyau, gashi summa hawa. An gane, kuma kaga bayan ya daga, da ya dago daga ya ce da ma sai Allahu akbar ko, ya daga hannayensa. An gane, yayin da ya dago ya daga hannayensa, kuma an samu daidaituwa haka. Gashi kana rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ahla ath-thana'i wal majdi, أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Yanzu ka ja wannan zikirin, ai an samu nutsuwa mala. Domin wannan zikirin da nake ta ja yanzu shine zikirin da ake an dago daga me, in an dago daga ainihin wato ruku'u. Yanzu yadda na ja shi, wannan shine mafi ƙarshe ko mafi tsayi. Yanzu yadda na ja ɗin nan malam, duk nutsuwar da ake buƙata an same ta, ko ba haka ba ne ko? To sannan sun ma hawa, sai ka ƙara cewa Allahu akbar. Nan wajen ne wasu sun ambaci daga hannun, wasu ba su ambata ba. Shi ma annabi yana daga hannu yayin da zai tafi sujjada, sai dai wasu sun ambata, wasu ba su ambata ba, sai ya zama a hayana. Wani jikon yana dagawa kenan, wani jikon baya dagawa. Kai ma a hayana wani jikon sai ka daga hannunka. Yanzu zan tafi sujjada, Allahu akbar, gashi shine daken hawa, gashi an gani, hannuna ne ya fara zuwa, sannan gwiwa ta fara zuwa kafin hannu, bai inganta ba wannan. Dan Allah ku ringa ganewa, ko zuwa ga suna yi kawai sai haka ma. Kalli, shine a dogara da hannu, ba a dogara da gwiwa ba. Gashi haka, gayi na ce wani ragwaf ma, ko ba haka ba ne ko? Ya hana. Akwai hadisin Abu Huraira da ya ce kada ka fara gabatar da gwiwarka kafin hannayenka, kamar yadda raƙumi yake yi. An kiyaye da kyau ko? Duk mun karanta waɗannan hadisan. Hannu a yimma ɗinnan guda huɗu gaba ɗaya sun tafi akan cewa hannu ake fara sawa. An gane, in za ta bi sajjada, sannan gwiwa. Gashi kaga hannuna ne fara zuwa, sannan kuma sai in kai gwiwa. Yayin da ake tashi daga me, an gane, in an taso daga sujjada za a tashi, to kuma nan so ake gwiwa ta fara ɗagawa. Gashi kalli, gwiwa ta ce ta fara ɗagawa. An gane, in za a tashi daga sujjadar ko daga zama, gwiwa ce za ta fara tashi, gashi haka, sannan kuma sai in ɗaga hannayena. Shi ma akwai wanda suke dogaro da kafa haka din, sai haka, gashi su dogara akan gwiwoyinsu yayin da za su ɗago ɗin. Shi ma wannan bai tabbata ba, bai inganta ba. Ana ganewa, in za ka tafi hannu ya fara zuwa, in za ka ɗago gwiwa ta fara ɗagowa, sannan hannu. Amin da rahamarsa.
Ana gane karatun? Malam yake cewa sun hawa Abu Humaid Sa'idi ne fa yake ta siffata mana siffar sallar annaba a aikace, ko mun ce a maganance. Ruwaya biyu ce, ya rawaito a maganance, ya rawaito a aikace. Amma yanzu nan a maganance yake faɗa mana, tunda ya ce summa, sannan annabi ya kaza, sannan annabi ya kaza. Ruwaya biyu ce. A cikin waccan ruwayar da ya kawo wannan littafin da na zo muku da shi, an gane ya tabbata, an gane Abu Humaid Sa'idi a wata ruwayar an ce wai ko so biyu ne yayi, ko kuma bayan ya gama kauli sannan ya fi ilu. Kamar nan duk kauli ne gaya mana yake. Akwai kuma inda a aikacen, kamar yadda yanzu nake gaya muku a aikace, ba ina tashi ina nuna ba, akwai inda kuma a aikace ya nuna musu. A nan kuma a maganance ne ya ce sun maƙala, sannan sai annabi ya ce Allahu akbar. Ba ya yi sujjada ba yanzu, ba yana cikin sujjada ba, to sai ya ce Allahu akbar. An gane da kyau ko? Summa jafa adudaihi an ibtaihi, sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya nisantar da damatsansa daga mai an ibtaihi, daga hammatarsa. Duk da siffata mana ruku'in yake kawai da ya ga mana yadda annabi yake. Jafa gashi ya nisatar da adudaihi, nan shine adudu, nan shine dantse, damatsa. To ya nisatar da su an ibtaihi, daga hammatarsa. Ko kalla gashi, kaga yanzu dantse na nan wajen bai manne da hammatata ba. In yi haka, ko kalla, akwai masu yin haka. To in kai haka kayi kuskure, an gane ko? An me gashi nan an ibtaihi, ko kalli yadda na yi yanzu nan, kaga waɗannan shine dantse. To karkan manne su da haka, karkan manne su a jikin haka. Da Allah ana ganewa? Eh, kai me gashi wajafa, jafa nisatarwa, ya nisatar da adudaihi da matsansa, an ibtaihi daga jikin hammatarsa. Ba a manne su da hammata.
Cikin jam'i.
Ba laifin kaɗan matsar ina cikin jami'i ne, kuna ganewa? Dan an yi jami'in an matse, wani sa'in ba za ka samu damar budawa sosai ba, amma dai kai dan iya ƙoƙarin ka yadda za ka buɗa. Amma idan ya matse za ga dole ya kaɗan ya kaɗan, ba laifi wannan. Sun majafa adudaihi, sannan ya nisatar da damatsansa, dantsansa, an ibtaihi, wa fataha asabi'a rijlaihi. Dan Allah ku ji, wa fataha, ku kalli fataha, akwai dugo ko ba dugo? Eh, akwai dugo ko ba dugo? Eh, a ni da dugo mala, in ka ga ba dugo ka zabga ma dugon nan, wallahi akwai dugo. Wa fataha ba fataha ba ne na budewa, buɗe ƙofa shine nace ka sa dugon, kuskure ne kama ka dugon, an gane ko? Kama ka digan malam. Wa fataha asabi'a rijlaihi, ku lura kalmar fataha babu dugo, buɗe ƙofa, buɗe wani abu. Amma nan wa fataha ba shi ba ne, ba da dugo ba, na fata an gane ko? Wa fataha asabi'a rijlaihi, ana ganewa? Eh, to ɗan yatsun kafar sama, an gane, ya lankwasa su. Ɗan yatsun kafarsa a sujjadar fa ke gaya ma, a sujjadar ɗan yatsun kafarsa ya lankwasa su, shine fataha. Ko kalla, ya haka da su kenan. Allah an kai sujjada ai ba haka ake ba. Ɗan yatsun kafan ma sai ya lankwasa su, kaga yadda ya siffata mana ɗan yatsun kafarsa sai ya lankwasa su. Yanzu na lankwasa ma wataƙila ba za ka gane ba, tunda nan wajen babu waje, ana gane, amma dai ka gane haka. To ɗan yatsun kafan ma a fa sujjada muke magana, yayin da ya sujjada sai da ya lankwasa ɗan yatsun kafarsa haka, shine wa fataha, ba na budewa ba ne, ina fata an gane, na lankwasawa ne. Thumma sana rijlahu al-yusra wa qa'ada alaiha. To sannan kuma sai ya lankwasa kafarsa ta hagu ya zauna a kanta. Zaman me? Zaman ibtirashi, shi ma na sha nuna muku, shine a zauna akan me? Wannan an ga an lankwasa ta haka, sai kuma a zauna a kanta ita me? Ita hagun. Idan an dago daga sujjada, zaman ibtirashi ake yi kafin a koma sujjada. Ai na sha nuna shi ko? To shine nan thumma sana rijlahu al-yusra, sannan sai ya lankwasa kafarsa, shi ma sananan lankwasawa, kafarsa ta hagu, waqa'ada alaiha, ya zauna a kanta. Ba akan dandar ya duwawu ake zama ba in an dago daga sujjada, wannan sai mun zo tahiyar ƙarshe. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Yanzu an gane zaman ibtirashi ko? Shi yayi sun mata dala anan ma sai da ya daidaita. Dagowa fa daga sujjada yake nufi.
Shi ma wannan zaman sai ka samu nutsuwa, zaman dirshan za ka yi tukun, sannan sai ka koma. Sun hatta yarji'a sun ma'aita dala, annabi ya samu daidaito a wannan zaman, zaman da ya dago daga sujjada kenan. Hatta yarji'a kullu azamin fi mawdi'ihi mu'tadilan, har sai da kowace gaba tasa, kowane kashi nasa sai da ya koma inda yake, mu'tadilan, yana mai nutsuwa, yana samun nutsuwa a ciki. Sun hawa sajidan, sujjada ta biyu kenan. Sannan ya ƙara komawa yayi sujjada ta biyu. Na fata an gane. Sun hawa sajidan, sannan ya ƙara komawa yayi sujada ta biyu. Sun maƙala, sannan ya ce Allahu akbar. An gane, yana nuna mana sai an yi sujada za a ce Allahu akbar. Akwai inda kuma na ce muku za a iya muƙarana, in za ka tafi ka ce Allahu akbar sai ka tafi sujada. Akwai inda za ka yi cewa Allahu akbar sai ka tafi sujjadar tuku. Akwai kuma inda sai ka yi sujjadar sun maƙala Allahu akbar, sai da yi sujjadar sannan ya ce Allahu akbar. Sun masana rijilahu wa ƙa'ada, sannan ya ƙara lankwasa ƙafarsa, wa ƙa'ada, ya ƙara zama a kanta, wa atadala, yayi daidaito, hatta yarja kullu azamin fi mawdi'ihi, har sai da kowace gaba ta koma inda take. Idan kuka lura a nan jilsatul istiraha ne, jilsatul istiraha ne. Yanzu ba an dago daga sujjada ta bi ba, amma me ya ce ma? Eh, raka kuma farko ce, ko ba ku gane ba? Kaga ya ce summa me, summa sana rijlahu ko, sannan ya ƙara langwasa kafarsa, wa qa'ada, ya zauna a kanta, kuma wa atadala. Ba ana zama ake miƙewa ba, ba zumbur kana zama, zaman jilsatul istiraha ake nufi. Shi ma sunna ne, shine wanda yake siffata mana hatta shi ma hatta yarji a kullu azamin fi mawdi'ihi, ya ce summa nahada. Kaji ko? Kaga zaman me, zaman jilsatul istiraha ne. Yace sannan annabi bayan ya dago daga sujjada ta biyu fa, sai annabi ya ƙara zama, sai da kowane ƙashinsa ya koma inda yake. Zama ake sosai, shi ma a rashe tukun, sannan sai a miƙe. Raka'a ta nawa? Raka'a ta biyu, zaman jilsatul istiraha. Abu Humayd Sa'idi, eh.
Ba tare da an yi takabiri.
Ba ta ai baka ji ba, ai da sai ya faɗa summa nahada, da sai ya ce summa kabbara summa nahada, ai da sai ka ji ya faɗa kabbaran nan da kai yayin da zaka dago daga sujjada, an gane ko yayin da ka dago ka ce Allahu akbar, ita kaɗai ba a ƙara wata. In akwai a nuna mana inda aka bare ta nan. Dan Allah ana ganewa? Allahu akbar, wasu sai su dago daga sujjadar su yi shiru, sai sun gama zaman da sai taraha za su miƙe su ce Allahu akbar. Ina suka samu wannan? Babu. Duk ruwayan nan a kawo mana babu. A gane, wani ma ba zai ɗauka yadda sai istiraha din ba idan liman ne kana bin sa, saboda me? Sai da zai miƙe ya ce Allahu akbar, kaga ba za ka gane ba, babu anan. Dan Allah ku ringa bin ɗani ɗanin abu. Za mu zo mu karanta sharhin sama, za mu ji ruwayoyin da anan Imam Tirmidhi bai faɗa ba. Na ce muna yi ko ba haka bane? Za mu yi. An gane, ba za ka ji ba. Summa nahada, da ya ɗago daga sujjada, annabi sai da ya zauna ya zaman jilsatul istiraha, haka malamai suke ce mar. Da Allah ana ganewa? Shine wannan yace summa sana rijlahu, ya langwasa kafarsa, wa qa'ada alaiha, wa qa'ada, ya zauna akanta, wa atadala, kuma ya bararraje, shine ya samu nutsuwa sosai. An gane, hatta yarji a kullu azamin, an gane, kowane ƙashi sai da ya koma fi mawdi'ihi, inda yake. Summa me? Summa nahada, sannan ya miƙe ya tafi raka'a ta biyu. Summa sana'a, sannan ya aikata fi raka'ati thaniya, a raka'a ta biyu, misla zalika, misalin yadda na gaya muku a raka'a ta farkon nan. A raka'a ta biyu ma haka yi, ya samu daidaito, sannan ya ruku'u irin yadda na siffata muku, ya dago daga ruku'u yadda na siffata a raka'a ta farkon nan, ya sujjada, ya dago daga sujjada. Da Allah ana ganewa? Summa me? Hatta idza qama min as-sajdataini, har yayin da annabi zai miƙe daga sujjadu guda biyu, to daga raka'u guda biyu ake nufi, dan akan ambaci juz'i amma kullu ake nufi. Hatta idza qama min as-sajdataini, har yayin da annabi ya miƙe daga raka'o'i guda biyu, kabbara. Ina siffata mana sallah mai raka'a huɗu ne, ku dinga ganewa. Abu Humayd Sa'idi nan yana siffata mana sallah mai raka'a huɗu ne, domin me ya ce hatta idza qama min as-sajdataini, har yayin da ya miƙe daga raka'a ta biyu, kabbara, nan ma sai da ya kabbara, wa rafa'a yadayhi. Idan an dago daga ainihin raka'a ta biyu, idan ma na daga hannaye shi ma kuma a nan wajen baka ji me ya ce ba? Kabbara, Waɗansu suka ce sai an miƙe ɗin sai a ce Allahu akbar. Wasu suka ce a'a, kana zaunan yayin da zaka miƙe. Baka ya ce iza hatta iza qama, idan iza ta zo kafin a shiga abun ne. Hatta iza qama, iza qumtum ila salati. Me aka ce? Yayin da za ku miƙe zuwa sallah ko fagsilu wujuhakum. Sai an shiga sallah ake wankewa alwala? Sai an shiga sallah ake alwala? Yayin da za a miƙe za a to kaga nan ma haka yake. Yayin da za ka miƙe, he malamai hudun suka ce a zaunan za ka ce Allahu akbar, ko kuma in ka ce Allahu akbar din sai ka miƙe, he ka ce, he ka ɗaga hannayen naka. Dan Allah ana ganewa? Hatta idza qama min as-sajdataini, har yayin da zai miƙe, yayin da zai miƙe daga raka'o'i guda biyu, kabbara, sai annabi ya kabbara, wa rafa'a yadayhi, nan ma ana daga hannaye, ya daga hannayensa daidai ka faɗarsa, ko da bai gaya ma ba, ko kuma daidai kunnanka. Hatta yuhaziya, gashi nan ya faɗa mana daidai kafaɗan ne. Hatta yuhaziya bihi ma mankibaihi, har sai da yayi daidai da kafaɗarsa, sai da yayi santar kafaɗarsa da waɗannan hannayen nasa guda biyu. Duk a ruwayoyin nan yana nuna mana daidai me? Daidai kafaɗarsa. Akwai ruwayar daidai me? Daidai kunne. An gane? Amma nan ruwaya Abu Humaid Sa'idi yana gaya mana hatta yuhaziya, yuhaziya, yuhaziya bihima mankibaihi, daidai kafaɗa. Allahu akbar. Dan Allah ana ganewa? Kama sana'a, kamar yadda yayi hinabta salata, yadda ya buɗe sallarsa. Sanda zai buɗe sallarsa ai ya daga hannayensa daidai me? Daidai kafadarsa. To nan ma yayin da ya dago daga sujjadu, daga rak'o'i guda biyu, ya daga hannayensa annabi daidai kafadarsa. Thumma sana'a kadhalika, haka dai ya aikata, hatta katar raka'atul lati tanqadi. Kaga nuna mana mai raka'a huɗu ne, tunda yanzu an gama raka'a biyu. Sai ya ce to haka yi a wannan raka'a da ya ɗago, an gane, ta nawa? Ta uku ko? Ya ce har sai da aka zo raka'a ƙarshe wacce daga ita sallah ta ƙare, akhara rijlahu al-yusra. To a nan ne sai ya fito da kafarsa ta hagu, zaman tawarruki yayi. Wa qa'ada ala shiqqihi, sai ya zauna akan tsagin cinyarsa, mutawarrikan, yana mai zama akan cinyarsa. An gane? Kaga sallah ta nawa kenan nan? Sallah ce ainihin Abu Humaid Sa'idi ya nuna mana mai raka'a nawa? Mai raka'a huɗu. Ya gaya mana zaman da yayi a ainihin raka'a ta biyu, amma yanzu a raka'a ta ƙarshe, hatta an gane kanatin raka'atin lati tanqadi fiha salatuhu, sallatu raka'a ta huɗu kenan. Ya yayi? Akhara rijlahu al-yusra. An gane? Sai jirkinta ta, ai jirkinta ta suna nufin sai ya fito da ita ɓangaren nan, ɓangaren dama, sai ya zauna akan duwawunsa a tsagin ɓangaren ita kanta ainihin hagun, kafarsa ta hagu din, to akan cinyar ake zama mutawarrikan, shine zaman tawarruki. Muna da zama guda biyu, na ce muku zaman ibtirashi, an gane, shine a ajiye kafar hagun a zauna akan kafar hagun, shine zaman ibtirashi. Zaman ainihin me? Zaman tawarruki, a zauna akan dandariyar duwawun hagun. Dan Allah ana ganewa? Duk kuma ƙafafuwan sai a turo ta ta dawo nan ɓangaren, ita kuma wannan ta daman sai a dasa ta. Wannan shine zaman tawarruki. Wannan shine abin da Imamu Abu Imamu Ahmad ya tafi akai, Imamu Shafi'i ya tafi akai, cewa duk sallah mai raka'a huɗu tana da zama biyu. Zaman farko sai ka iftira shi, zaman ƙarshe sai ka yi tawarruki. Amma wasu malaman sai suka ɗau a sallah zaman iftira shi gaba ɗaya za ka yi, kamar Abu Hanifa. An gane da kyau ko? Imamu Malik sai ya ce saman sallah gaba ɗaya tawarruki za ka yi. Amma Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i suka ce, sai suka ɗau hadisin Abi Humayd Sa'idi suka bambance mana. Malamai sun ce su ne mafi rinjaye. Dan Allah ana ganewa? Sun fi waɗancan rinjaye. Duk sallah mai raka'a huɗu, mai zama biyu, to zaman farko ai zaman ibtirashi, zaman ƙarshe ai zaman tawarruki. Hadisin nan kenan na Abu Humayd Sa'idi. Idan zama ɗaya ne, sallar mai asubahi ko sallar juma'a, sallar idai ne, to a tahiyyar zaman ibtirashi ake yi.
Dan Allah kuna ganewa? A'a, qiyamul layli da kake yi, bi kai sallama, bi kai sallama, duk zaman iftirashi za ka yi. Amma in dai sallah mai tahiya bi ce, to tahiyar farko a yi mai, a yi ainihin zaman iftirashi, tahiyar ƙarshe a yi zaman mai zaman tawarruki. Shine wannan sun masallama, sannan bawan Allah nan ya sallame, ya ce sai annabi ya sallame, domin siffata mana siffar sallah annabi yake kaulan, an gane, a maganance, ya ce sannan annabi ya sallame. To bai kawo ƙarshen ruwayar ba, sai suka ce lallai duk haka haka za kana rasulullahi ya faru. A wata ruwaya kenan, wannan ruwaya Imamu Tirmidhi ne. Duk gaba ɗaya suka yadda, suka ce eh, haka annabi yake sallah, sun amince. Yanzu mutum 10 kenan, in hadda shi, in an ce ba shine na 11, mutum 11 sun rawaito mana siffar sallar annabi kenan, kuma a ciki da jisatul istiraha. Idan an yi me? Idan an yi ruku a inda kake sujjada, inda kake sujjada nan idan ka zai ringa kalla, ba ƙafafuwanka ba. An gane, in kana tsaye ma idan ka zai ringa kallon inda kake sujjada ne. Idan ka zauna za ka yi tahiya ne, to idan ka sai ringa kallon ɗan yatsan nan naka da kake mammotsawa ko ka tsaye da shi. Idan an yi tahiya ko an zauna an dago daga, an gane, an yi tahiya, ana tahiya, shi kuma idan ka sai ringa kallon ina wannan ɗan yatsan wanda kake mammotsawa ko kuma ka miƙar da shi, haka za ka yi, ba kuma kalle kalle za ka ringa yi ba, ko ka ringa kalle kalle, sai idan ka ya zamo yana yarmi bi basarihi ilaiha. Bari mu duba sharhin hadisin, an gane ko mu tsaya nan? Mu duba sharhin hadisin ko. Ana bi Humaydin as-Sa'idi, mutumin Sa'idata ne, an ce shine baban al-Khazraju. Qala Muhammad bin Amr, ya ce sami'tuhu, na ji Aba Humaydin, wa huwa fi asharatin, cikin mutum 10, min ashabin nabi, arwayi Imam al-Buhari, annahu kana jalisan, yana zaune ne fi nafarin, a cikin wasu jama'u, an ce tun daga 3 zuwa 10 shi ake cewa nafaru, min ashabi rasulillah, daga sabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qawluhu, an gane cewa fi asharatin, waɗansu malaman suka ce akwai ruwayar da ya ce fi asharatin, akwai ruwayar da ya ce ma asharatin, tare da mutum 10. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya fi asharatin, wa fi ruwayatin ma asharatin, wa kana min jumlatil ashara kenan. In an ce ma asharatin, wurin suka ce yana cikin shine na 10. Wasu suka ce a, an gane ko, in an ce ma asharatin, to shine na cikon 11 kenan. Su 10 ne, shi kuma yana tare da mutum 10. A'a, shine na cikin mutum 10. A cikinsa akwai Abu Qatada Al-Haris bin Rabi'in, an gane, kamar yadda ya zo a ruwaya Abi Dawuda wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi. A yanzu mun faɗa Imam Tirmidhi a cikin mutane guda 10 nan mutum ɗaya ya faɗa. Abu Dauda a cikin mutane guda 10 nan mutum ɗaya ya faɗa. Wane ne? Shine Abu Qatada ta Al-Haris bin Rabi'in. Wa Sahal bin Sa'adin, akwai Sahal dan Sa'adu. Wa Abu Usaidin, akwai Abu Usaid Sa'idi na uku kenan. Wa Muhammad bin Masalamata, da Muhammad dan Masalamata. Duk waɗannan fi ruwayati Ahmada, a ruwayar Imam Ahmad wa ghairihi da waninsa. Wa Abu Hurairata, kaji biyar. Akwai Abu Huraira fi ruwayati Abi Dauda, a ruwayar Abi Dauda. Kaji akalla an ambaci mutum biyar, shauran ba ambata mana ba, har yanzu ba mu san su ba. Wannan ruwayoyi sun tabbatar, kamar Imamu Tirmidhi mutum da ya faɗa da ya ce a cikin su akwai mai Abu Qatada, an gane ko, Abu Dauda ya ƙara wani, ga ainihin Imamu Ahmad ya kawo wasu, an gane, Imamu Ahmad, Imamu Tirmidhi, Abu Dauda ya ƙara kawo mutum biyar ne dai. Ya ce da su, ya ƙuli yana cewa ana a'lamukum bi salati rasulillah, ni ne na fi ku sanin sallar annabi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, ana ahfazukum bi salati rasulillah, ni na fi ku kiyayewa, na fi ku kiyaye sallar annabi. An gane, wa ka'annahu, kai ka ce akhadha zalika, ya riƙe haka ne min shiddati ruqubihi, saboda tsananin kulawarsa, wa kasarati ittiba'ihi, da yawan bibiya, bin annabi da bibiya. Ina da kyau kenan ka ringa bibiyar limamin ku da kasan ya iya sallah, ka ringa nazari dan ka iya sallah. Wa mazidi itina'ihi, da kuma ƙarin kulawa. Sai yasa yana mai gaya musu ne shi fa ya fi su kulawa ne. Sai yasa domin wanda ya kula ko ya fi kowa kulawa yakan iya kiyayewa sama da wanda baya lura, shi bai damu da kulawa ba. An gane, wa fihi, suka ce a nan wajen fihi madahul insani li nafsihi, Ya halatta mutum ya yabi kansa kenan, liman ya khudhu anhu, amma ba ga wanda zai ɗauka karatu a wajensa. Ka koda kanka ka ce kai ka sani, ka tsaya ka kula da karatun da nake kuma dan na san shi gaskiya, na kiyaye karatun nan, babu laifi malam, wannan ba laifi ba ne. Li yakunu kalamuhu awqa'u, dan maganar da zai gaya wa ɗaliban wanda zai gaya wa yaji din, dan ya fi kiyayewa. Ka ce kai wani ka tsaya, duk cikin ba wanda ya fi ni iya wannan abin, ba wanda ya fi ni kiyayewa, ya halatta dan ya fi shiga cikin ƙwaƙwalwa. Qala al-hafizu, hafizu ya ce fil hadisi, a wannan hadisi, a wannan dan gonan wajen, an gane, jawazu wasfin rajul nafsahu bi kaunihi a'lamu min ghairihi. Ya halatta mutum ya siffata kansa da cewa ka sani kai na fuwa na sani, ya halatta. Amma fa idza amina al-ijaba, idan ya amincewa jiji da kai ba zai shigo zuciyarsa ba, an gane da kyau ko, shedan ba zai cuce shi ba ya sa ma jiji da kai. Ya halatta a ce wane ka kiyaye, gaskiya na fi kowa sani, ko duk garin nan yanzu ba wanda ya fi na sanin karatun nan, ya halatta. Amma fa da sharadi in ya tabbatar ba zai samu jiji da kai a ransa ba, ya halatta. Wa arada, idan yana niyyar ta'akida zalika, so yake ƙarfafa, an gane maganan nan, ya ƙarfafa wannan karatu ga wanda zai ji shi, lima fit ta'limi wal akhdhi an al a'lam min al fadli, saboda ɗauka karatu daga wanda yafi kowa sanin karatu ina da falala. Ga wannan ya fi wancan sani, ka tafi kuma gun wanda bai kai wancan sani ba, malam bai da falala. Ka je gun wanda ka san ya fi sanin karatu, ina fata an gane, ya koya ma ya fi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Qalu, sai suka ce Farid, kawo mana, siffata mana, dan in kayi daidai mu ce kayi daidai, in baka yi daidai ba mu ce baka yi daidai ba. Fa qala Abu Humaydin, ina ganin matsaya nan. Abu Humaydin ya ce in Allah ya kaddara mana gobe sai mu dan yi sharhin. Shi ma sharhin hikimar dan shigarsa akwai ƙare-ƙaren da Imam Tirmidhi bai kawo ba. Na fata an gane, akwai ruwayoyin da wasu ayyuma din ne sun fitar da wannan ruwayar, Imam Tirmidhi ba ruwayar sai ya kawo mana ƙwaya ɗaya nan ba. To bawan Allah nan ya tattaro mana ruwayoyin, ku dan yi haƙuri, sallah ce, an gane ko, dan an ce ina dan wai faɗaɗawa, wani ya zo ya dan malam kana dan faɗaɗawa, muna dan gajiya, wai to a yi haƙuri, idan muka fita daga sallah za ku ga muna dan sauri. Da Allah ana ganewa, domin tana ɗaya daga cikin rukunai na addinin Allah bayan tauhidi. Sallan nan kuma har yanzu in ma mun iya ƙara tunasantarwa ce, dan za ka iya mantawa. Akwai kuma waɗanda sababbi ne ba su zo ba, ba da su muka yi karatun ba, sai yasa a wannan ɓangare za ku ga na ɗan tsawaitawa, ana ganewa da kyau ko. Akwai waɗanda sababbi ne, akwai kai kuma a matsayinka na ka daɗe da ji ɗin ma, to kai ma bita ne, tunasantarwa ne. Sai yasa a ɓangaren sallan nan dai nake ɗan ainihin faɗaɗawa. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka taimake mu, ka jibinci lamarin mu. Ga wasu littafai nan da na gano su, 40 hadisan, kullu hadisin fi khasalataini. Wani dakta ne ana ce mar Salihu bin Ganim Sadalan, malam yayi ƙoƙari. Nan hadisai ne guda 40 ya tattare mana su, kuma ingantattu sahihai. Kowane hadisi akwai ambatan abubuwa guda biyu kawai, da hadisan da abubuwa guda biyu ya ambata, na fata an gane, ko na tsoratarwa, ko na kwadaitarwa, ko hukunci, ina fata an gane, ko kuma wasu ladiba. To abubuwan da yake nan guda 40 a nan ya tattaro mana. Waɗannan sai ya yi su kuma ga su a jere yi. Waɗannan kuma ya tattaro mana hadisai ne guda 40, kowane hadisi shi kuma akwai ɗabi'o'i guda uku. Kaga akwai mai ɗabi'o'i kuma guda huɗu, su ne ya ƙare a kasuwar babu. Sai kuma wannan 40 hadisan, shi ma hadisai 40 ne, kullu hadisin fi khamsi hisalin, shi kuma guda biyar ne. An gane, kamar yanzu a ce annabi ya ce halaye guda biyar, to guda 40 ya tattaro mana nan sahihai. Kaga nan an tsallake guda huɗu babu shi, sun ce an kawo a kasuwar amma ya kare. Kalli wannan, shi kuma 40 hadisan ne, shi ma hadisi 40 ne, duk mutum ɗaya ne. Shi kuma kullu hadisin, kowane hadisi fi sitti khisalin, ɗabi'o'i guda shida ne. To akwai ɗabi'o'i guda bakwai an ce yayi, ba su zo mana ba ne. Akwai ɗabi'o'i mai guda takwas, shi ma hadisai 40, amma a cikin kowane hadisi akwai ambatan abubuwa guda bakwai. A cikin guda 40 kowanne ambatan abubuwa guda takwas, 40 kowanne ambatan abubuwa guda tara, 40, kowanne ambatan abubuwa guda 10. Gaskiya ya yi ƙoƙari, ina fata an gane. Eh, yanzu waɗannan su ne wanda suke kasuwa ɗin, shauran ba su bayyana ba. Waɗannan ku daure, ina ganin kowa ya je ya mallake su, domin a ainihin maɗatai mun kusa sauke sahihul ainihin wato adabul islamiyya, shi ma bai fi karatu uku ko huɗu ba. Za mu hada, idan muka hada za mu sa arba'una hadisan nan, kullu hadisin fi khasalataini, haka za mu ringa bin su. In mun sauke za mu sa fi salasin, in mun sauke za mu sa.